To, wani abu da yake ta cima 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, aka ce mu tambayi masana. Aka ce idan da wannan abun ba a bankaɗo shi ba, zai yiwu a ce a yi ma'aikata ta bogi, a je ma'aikatar gwamnati, wurin gwamnati, kuma a mata bajet ɗin gwamnati bisa gwamnati bata san da ita ba, kuma a gan shi da shugaban ma'aikatan gwamnati, kuma an ƙirƙiro wannan ma'aikata a lokacin wannan shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Ya abun yake, kuma ya ka kalli abun?
To, ka san abin ya zo da mamaki ainihin. Dalili kau shi ne, in za a ƙirƙiri ma'aikata ko hukumar gwamnati, da farko akwai abin da ake kira National Council of State, wanda shugaban ƙasa da ministoci da wasu manyan ƙasa, har da waɗanda suka yi murabus, daga Chief Judge Najeriya da Inspector General of Police da Chief of Defense Staff, su ne suke zama Council of State. To, su ne suke ƙirƙira bisa tsarin hangen nesa na a yi wata hukuma ko ma'aikata. In suka yi wannan, ba shi kenan za a aiwatar ba ne, a'a, sai an kai majalisar ƙasa. Ita kuma za ta dubi yiwuwar wannan abin, kuma ba zai yiwu haka kai tsaye ba, sai an yi muhawara. Bayan an yi muhawara ne sannan zai tabbatu cewar lallai ga wannan hukuma. To, in za a naɗa shugaban hukumar, da yadda hukumar za ta tafiyar da harkokinta, da yadda hukumar za ta tafiyar da al'amuranta, da kuma abin da ake kira mandate na hukumar, duka waɗannan majalisar ƙasa su za su fayyace. To, amma sai gashi kawai ba a yi waɗannan abubuwan ba, ba a ma biyo wata hanya ba na a ƙirƙiri hukuma. Sai kawai gwamnati, bayan an bankaɗo matsalar da su suka ƙirƙira, sai suka zo suna cewa wai lallai suna da labari ko kuma sun samu labarin cewar wani mai suna Adeyemi Adeniyi wai ya ƙirƙiri wata ma'aikata mai zaman kanta, wanda wannan ma'aikatan ma'aikata ce da ta jiɓinci damar da shugaban ƙasa ya ba wannan hukuma na ta tattauna matsalolin ƙasar waje da suka shafi Najeriya. Kaga ɗaya ko? Yana kiran ambassadors, wato jakadun ƙasashe, su zo su zauna da shi a ofishin, su tattauna matsalolin Najeriya. Saboda kamar shi ne, kaga ya ma zauna kenan a matsayin ministan ƙasashen waje na Najeriya. Haka suke zama da shi. Abin da zai baka mamaki, wannan hukumar tana da ma'aikata da ta ɗauka don kanta, mutum 300 waɗanda suke aiki a ƙarƙashinta. Tana da ginannen wuri wanda aka sa ofishinta ne. Tana da dama na amfani da takardun gwamnati, har da wanda yake ɗauke da takardan fadar shugaban ƙasa. Tana da dama aka kai tsarinta na neman kuɗi da kuɗin da za a tafiyar da al'amuranta, aka sa shi a kasafin kuɗi, wanda da aka kai majalisa aka tabbatar da wannan kasafin kuɗin. Wato cikakkar hukuma ce mai zaman kanta a tsarin Najeriya.
Da kai wannan magana, a iya cewa tun daga majalisar da kowa ba a iya cewa to kamar ba a san me ake yi ba ne, ko ba sa aikin su, a ce a kawo hukumar da babu ita a gwamnatance kuma har a saka ta cikin budget kuma a fitar musu da kuɗi.
Wato wani yanayi ne na waɗanda suke shugabanci a Najeriya. Ka san yawancinsu marasa kishin ƙasa ne. Ban sani ba ko ka san haka. Da farko ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin al'ummarsu, ba su yarda da dokokin Najeriya ba, wanda shi ke tafiyar da ayyukansu bisa zaɓuɓɓukan da aka yi masu, ko naɗe-naɗen da aka yi masu. Kaga uku, uku ko? Ba su yarda da kundin tsarin mulkin Najeriya ba, wanda ta dalilin wannan ne ma suka cancanci shugabanci. Ka san in aka naɗa su suna rantsuwa da Ƙur'ani ko da Bible, to ba su ma yarda da Allah ba. Don haka sun yi waɗannan abubuwan ne bisa son ransu, ba bisa wani tunani ba. Kuma sun yi ne saboda sun fifita ransu, son ransu akan son ƙasa. Kuma al'ummar Najeriya ba komai ba ne a wajensu. Don haka wannan ƙirƙira ce, tun da gaba ɗaya ma'aikatan ta bogi ce. Kaga a Najeriya ne kawai za ka samu kansila wanda yake da takardan bogi kuma ya zama kansila. An samu gwamna ma da yake da takardan bogi. Ban sani ba ko ka san haka. An samu minista a wannan gwamnatin wanda yake da takardan bogi. Yekuwar 'yan Najeriya ya sa ya sauka. Ka gani ko? An taɓa yin wani director wanda yake ma'aikatan Lafiya ta Najeriya, wanda ya kai matsayin director na Foreign Affairs na Federal Ministry of Health. Sai da kai director sai aka ce to ai bai ma shiga, bai ma taɓa karatun jami'a ba. Ka san an taɓa samun Major General na bogi ko? Major General sanye da kayan soja da kuma rank na Major General, amma na bogi. To ka san ƙarshen ƙarshe ɗan Najeriya ya taɓa sai da airport na bogi a Brazil. Don haka kaga yanzu kamar nan jihar Kaduna, ban sani ba ko za ka tuna lokacin da Nasir El Rufai ya zama gwamnan jihar Kaduna. Ka san an ɗauki lissafin makarantun jihar Kaduna. Ka san an samu secondary schools na bogi ko? Wanda ake musu kasafi. Sun fi 27 a jihar Kaduna. Wasu jihohin ma haka. A Najeriya an samu ma'aikata, za a ce jihar Kaduna ko jihar Ekiti ko jihar Lagos misali tana da ma'aikata 7,000. Amma a zahiri in aka yi bincike za a ga ma'aikatanta kwata-kwata 3,000 ne. To tsarin bogi a Najeriya ya zama matsala, amma wannan shine ya zo da mamaki.
Na wannan ba?
Eh.
To kamar
Amma ma'aikatan gwamnati da waɗanda suke fadar shugaban ƙasa ba za su guje daga zargi ba. Tun da ka ga misali, chief of staff na shugaban ƙasa, shi ake ta zargin da sanin shi aka aikata wannan Sun yi hoto tare a matsayin shi babba ne a tsarin tafiyar gwamnatin Najeriya.
Kuma an gansu hoto a tare.
To waɗannan abubuwan duka suna nuna da farko cewar akwai sakaci na gwamnati, har ma da shugaban ƙasa.
Abu nan da ka kawo maganar shugaban ƙasa, an ga wani sharhi da kai da aka ke cewa tun da aka kafa Najeriya, tun daga waɗanda suka fara mulkin mallaka har yanzu, kamar ba a yi wanda bai diba ma 'yan ƙasa baki ɗaya kamar Bola Ahmed Tinubu. Ana ganin yanzu har wannan sakacin ya kai lokacin shi ne aka ƙirƙiro wannan ma'aikata, a ce an ƙirƙiro ta ba a san da ita koko ta daɗe ana gabatar da wannan sabon hukuma?
A lokacin shi ne aka ƙirƙiri wannan, ai ƙirƙirar ta kamar shekara 3 kenan. Ba shi ma ya ɗan wuce shekara 3 da kaɗan ba ne. A shekara 3 nan ake budget ma wannan ma'aikatan. Shi kuma wanda ya naɗa kansa ko wasu waɗanda suke fadar shugaban ƙasa bisa ƙin doka suka naɗa shi, sun naɗa shi ne a matsayin jami'in gwamnati. Kuma yake tafiyar da tsarinsa kamar shi ne ministan ƙasashen waje na Najeriya. Kar ka manta, a ma'aikatan ƙasar waje akwai ministan da kanshi, akwai wanda take magana da mutanenmu da suke diaspora, waɗanda suke ƙasashen waje. To me zai wa a ina ne shi wannan ya samu gurbin da zai shiga har ya tafiyar da kanshi a matsayin shugaban hukuma da take magana da matsalolin Najeriya da
Kuma an ga tana aiwatarwa. Abin ban mamaki, ginin da aka ga yana amfani da shi na gwamnati.
Gwamnati.
Kuma kuɗin gwamnati ne yake amfani da ita.
Letterheaded paper. Ma'aikatan da ya ɗiba.
Kuma na to an iya cewa to ita gwamnati akwai abin da ya kamata ta yi, ko har yanzu idan aka ci gaba da wannan sakacin, a hasashenka ina Najeriya za ta kai?
Ai Najeriya tana matsala har yanzu. Kaga ai lokacin da Lord Lugard ya zo muna raye? Ba ma raye. Amma kai baka ga gine-ginen da ya ba? Eh? In baka gani ba, ka je House of Assembly na Kaduna. Ka san sunan wajen ko? Lugard Hall.
Na'am.
Don Allah, tun da ya gina, ka ji an ce maka wani rukunin ginin ya rushe?
Hassan Usman Katsina.
Ya rushe?
A'a.
Bai rushe ba. Ko? Ka je High Court na Kaduna. Yanzu gine-ginen da aka yi a baya ba su inganta ba irin na farko. Ya yi mulkin Najeriya. A lokacin shi an yi bore a Najeriya, amma boren ba wai don matsalan cewar ya danne mutane ba ne. Ana bore ne na neman 'yanci. Ko? Sir Richard ya yi mulkin Najeriya. Shi ma aka ci gaba da bore na neman 'yanci. Sir Richard shi ya fara fasalin Najeriya a yadda take yanzu. Saboda boren da ake na neman 'yanci, Sir Richard shi ya fara cewa a zaɓo 'yan Najeriya su shiga fasalin waɗanda za su yi hukunci ga tsarin ƙasa. Aka kuma zaɓo mutane. Sir Richard shi ya fara cewa ya kamata a fara tattaunawa da mutanenmu don a kai ga an samu 'yancin Najeriya. Wannan ba alheri ba ne?
Alheri.
Kuma yau ɗin nan in muka ce Ahmad Bola Tinubu ba zai ci gaba da mulkin Najeriya ba, muka kuma kaɗa ƙuri'un da bai kai shi ga kujeran ba, wallahi muke da nasara. Saboda Allah bai yarda da zalunci ba. Kuma mu ɗin nan mu ne dai Najeriya, duk yadda aka kaskantar da mu. In ba ma shugabannin Arewa mutane ne waɗanda suka kasa sanin hagunsu daga dama ba, ya za a yi a kaskantar da al'umma a yadda muke yanzu? Duk duniya ba inda ake wahala irin arewacin Najeriya.
Nijar yanzu in suka shiga maganar da muke ciki, wallahi bore za su yi. Arzikin Nijar ya kai namu? Amma ka ga halin da muke ciki. Don haka in za a yi zaɓuɓɓukan nan, mutane su gane, su waye, su ankare, su san cewar dama ta zo masu na su yi zaɓe bisa adalci, su zaɓi mutumin da zai kai su gaci don a samu zaman lafiya a Najeriya da Arewa. In ba haka ba, wallahi ina faɗa maka kuma na sha nanatawa, in muka ƙara zaɓen shi, ni da kai zai wuya mu shaida juna a zaɓen gaba in dai ya ci. Na gode ƙwarai. Yawwa.